Farko, wa yas'alunaka 'anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfan. A cikin Alqur'ani akwai yas'alunaka, akwai wa yas'alunaka. To din da aka samu yas'alunaka ko wa yas'alunaka, to amsar in ta zo ba ta zuwa da fa. A guri ɗaya ne a cikin Alqur'ani ta zo da fa, ita ce wannan wa yas'alunaka 'anil jibali fa qul. Can aka ce yas'alunaka ma za yunfiqun, sai aka ce qul. Ko yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya, yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum, yas'alunaka 'anil Anfal ko qul al anfalu, yas'alunaka 'anil ruh qul ruh. Ko can kuma aka ce yas'alunaka 'an dhil qarnaini qul sa'atlu alaikum. Ko sannan kuma wa yas'alunaka 'anil jibali faqul. To wannan ita kadai ce a cikin Alqur'ani. Kuma wannan yas'alunaka yas'alunaka din ta maimaitu wajen sau 13 a cikin Alqur'ani. Akwai wacce ake mata adafi da wawu, akwai wacce ba a mata adafi da wawu. Amma ishtiqaq na yas'alunaka yas'alunaka a cikin Alqur'ani ya maimaitu wajen sau 125. Tambaya tambaya wacce take zuwa da sigar tambaya. Amma irin wannan tambayar, in dai sahabbai ne na Annabi suka yi wa Annabi tambayar, an ce ga baki ɗayanta a cikin Alƙur'ani tambayar da suka yi wa Annabi, Ƙur'ani ya sauka ya ba da amsa 13 ce kawai. Shi sa sai Ibn Jubair yake cewa shi tun da yake bai taɓa ganin mutane masu martaba da girma da daraja da matsayi irin sahabban manzon Allah. Sun zauna da Annabi amma ba su yi masa kwakwa. Duk tambayar da kaga sun yi ba sani ba. Kuma shi kuma da yake ya fi kowa iya karantarwa, kafin su yi tambayar ya ba su amsa. Shi sa aka ce idan aka samu ƙwararren mai koyarwa, ɗalibansa ba su da buƙatar sai sun ta tambaya, saboda a cikin bayaninsa duk amsoshin tambayar su za su dinga shigowa. In ka ga sun yi tambaya, tambayoyin ne kaɗan. Kuma wannan yana nuna mana ana son duk sanda za ka yi tambaya ka yi mai amfani. Kar ka yadda ka yi tambaya ta ina jin, ko kuma haka kawai ka ce in kaza ya faru. Shi sa masu irin wannan tambayar Imam Malik baya shiri da su. In ka ce da shi akar makalla idan kaza ya faru ya za a yi, sai ce ka bari sai ya faru sai ka zo. Saboda matsalar akwai tambayoyin da ake suke zama wa mutane masifa. Wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, idan mutum ya je tar da wani ƙato tare da matarsa, ya kashe shi ku kashe shi, kuma in shiru abin ya dame shi. Aka ba shi amsar da za a yi masa, sai kuma matsala ta faru a kansa. Shi ne aka ce albala'u muwakkalun bil mantiki. Mafi yawancin musibu mutane su suke jawo kansu. Ko da akwai masifa, kar ka dinga nanata masifa, ka dinga kawo fa'alu, fata na alheri. Yanzu kamar yanzu an ce ana cewa abu kaza ya tashi, abu kaza ya tashi, abu kaza ya tashi, da an maka magana ka ce tukuna ma. Kaga akwai matsala. Saboda haka baka fatan alheri ga al'umma. Kuma aka gaya maka Allah baya jin tausayin bayansa. Kuma wallahi in gaya muku wani abu, duk inda abu ya tashi ya tashi ya tashi ya tashi, a wannan lokacin, a lokacin Allah kuma yake azurta wasu. Kuma duk tsadar abu Allah sai ya ciyar da bayansa. Saboda masu tada farashin in wasu suke tayarwa ba su suke ciyar da mutane ba. Allah shine ar-razzaq, kuma shi sa Allah ya ce da shi zil quwwatil matin. Saboda haka ba ka da yadda za ka yi ka hana mutane su ci, su sha ko su zauna, sai dai ka ce sun ci kaɗan ko ba su ci da yawa ba. To ana son mutum ya dinga mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, kuma a dinga kawo alheri, a dinga cewa in Allah yadda za a samu sassauci, in Allah yadda za a samu sassauci. Sannan kuma a bi hanyoyin samun sassauci shine tausayawa juna. Azumi ya zo, duk da dai kullum ni dai abin da nake yawan cewa ba sai da azumi ake sadaka ba. Duk da sadaka cikin azumi ladan yana karuwa, aikin kirki a cikin azumi yana karuwa, amma yanayin da mutane suke ciki sai mutum ya duba kowa ga abin da ya kamata yi. Kai ka san kanka, ka san kuma waɗanda suke kewaye da kai, kuma ka san wanda ya dace a taimaka. Saboda haka wannan ana son mutum ya dinga faɗan alheri. Ita wannan ayar wa yas'alunaka anil jibali, An ce tambaya aka yi wa annabi, shin idan alkiyama ta tsaya, waɗannan murguza-murguzan duwatsu ya za a yi da su ne? Ranar alkiyama ina duwatsu suke? Tunda za a zo a cika duniya ko? An ce waɗanda suka yi tambayar mutanen Ta'if ne, saboda suna rayuwa a duwatsu. Suna ganin ya za a yi da duwatsun nan, wataƙila wani ma ina tunanin akwai inda in ya ɓuya ba zai mutu ba, ko in ya ɓuyan an yi busa ba za ta tarar da shi ba. Da aka yi wa annabi wannan tambayar, tun da amsar ba tasa ba ce, ta Allah ce. Saboda abin da zai faru a filin alkiyama babu wanda zai iya baka labari idan ba Allah ba. Shi sa aka kirawo shi da maliki yawmiddin, aka kirawo shi da maliki yawmiddin. Saboda a wannan ranar babu wani wanda yake da ta cewa sai shi, ko mala'ika ko annabi ko manzo ko ulul azmi a cikin manzannin ma babu mai ta cewa sai abin da Allah ya ce. Shine suka ce wa yas'alunaka anil jibali, su ne maka tambaya game da dutse, ya za a yi da su duwatsun duniya, suna nan za a yi tashin alkiyama? Faƙul, ce ne da su, yansifuha rabbi nasfan, Ubangiji na zai nike su nikewa, wato dutse gaba ɗaya zai tashi daga aiki. Fa yadharuha qa'an safsafan, duk inda dutse yake zai zama an jijjige dutsen, zai zama to qa'an safsafan, gurin dutsen zai zama fili fetal. In an nuna maka an ce akwai dutse a nan, zaka ce babu. La tara fiha iwajan, ita kuma duniyan nan zaka ga babu kwari, shine iwaj din, wala amtan, sannan babu tudu. Duniya ga baki ɗayan ka tsaya a nan, inda kana da ido zaka iya kallo ƙarshenta. An shafe, ba kogi, ba dutse, ba tudu, ba kwari, ba rairayi, babu tudun ƙasa, babu benaye, ba gidaje, komai ya zama fili fetal. Wannan Allah ina sawwara mana abin da zai faru ne a ranar alkiyama. Kuma irin abin da zai faru a wajen alkiyama, a cikin alkiyama, ba wanda zai iya sani sai ta hanyar wahayi, shine sai ta hanyar annabawa. Su ne Allah zai ba su labari, sannan su kuma su gaya wa mutane. Yawma idhin yattabi'una da'iya, a wannan ranar dukkanin halittu za su dinga bin wanda ya kirawo su. An cewa zai kirawo su, aka ce mala'ika Israfil za a sa wannan aikin. A ce duk mutanen duniya daga farkon halitta zuwa na ƙarshen halitta, ka ce su biyo ka. Yana gaba ana bin sa. La iwaja la, babu wanda ya isa ya karkace. Wani ya ce ya ga wani lungu bari ya shiga can dan kada ya je filin alkiyama, babu. Shi sa Allah ya ce la iwaja la, shi inda aka ce ibi, wannan route ɗin da aka sa masa, hanyar da aka ce ibi, ba zai karkace ba. Wannan layin kawai zai ta tafiya. Ku kuma da aka ce ku biyo shi, duk yawan ku babu wanda zai iya canja hanya. Ko kana so ko baka so, kana jin daɗi baka jin daɗi, tafiyar da wahala ba wahala, dole sai ka tafi. Wa khashatil aswatu lirrahman, a wannan rana muryoyi za su yi ƙasa-ƙasa saboda jin tsoron Ar-Rahman. Kun ga nan an ce Ar-Rahman, ai da za a iya amfani da wani sunan na Allah ba Ar-Rahman ba, sai aka ce wa khashi'atil aswatu lirrahman. Wannan ina nuna mana a filin alkiyama akwai rahama, za a yi rahama. Tunda hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ina da rahama ajiyayya guda 100, sai ya sako da guda ɗaya tak. Duk warkajamin da ake da hada-hadar da ake a duniya duka da guda ɗaya ake. 99 aka ce sai ranar alkiyama za a fito da ita. Duk wanda ka gan shi a wuta, to rashin kirkinsa ya yi yawa. Saboda an fito da guda ɗaya, mun ci, mun sha, mun yi sutura, mun yi gida, mun hau abin hawa, mun sha iska, mun ga haske, mun ga duhu, mun ji sanyi, mun ji zafi, mun haka, duk a ƙwaya ɗaya za a fito da guda 99 ranar alkiyama. Ka ce mutum zai shiga wuta? Ai wanda ya shiga wuta a nan an ce yayi asara. Allah ya tsare mu. Shine yawma idh yattabi'una da'iya la iwaja la wa khashatil aswatu lirrahman. Dukkanin muryoyi sun yi ƙasa ƙasa, ba wanda zai iya magana da ƙarfi ya ɗaga muryarsa. Abokinka ne kana son kai masa magana, ji kake kana cewa ƙala za a ce fito. Fala tasma'u illa hamsan, sai dai kawai ka dinga jin na mutane, shine hamsu, watan kamar raɗa. Kowa zai yi magana ƙasa ƙasa, sai dai ka dinga jin alamar kamar Sauti na jiri yana tashi, kowa yana jin tsoro. Yawma idhin la tanfa'u shafa'atu, a wannan ranar ceto ba zai amfani ba sai illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Allah ya wa izini. Shine man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Babu wani mai karambani da ya tashi ranar alkiyama ce da wane da wane ku zo mu bi ta nan. Ba wanda zai iya yin ceto sai wanda Allah ya masa izini. Wa radiya lahu qawlan, kuma ma ya yadda da kace. Watan aikinka tun daga nan duniya sai in ya zama to yardaddan aiki ne, maganganunka sai in sun zama to yardaddu ne tun daga nan duniya. A wannan lokacin ne zaka iya cewa da Allah kana neman ai maka alfarma a baka belin wani. Kuma an ce duk wanda aka ce sai bayan an gama komai za a nemo belinsa, a nemo cetonsa, ya gama gasuwa. Eh, akwai mutanen da aka ce sai sun zama gawayi. Kun san wutar yola? Ko san wacce ake cewa da ita makyastu? Ana cewa da ita wutar yola, wani ɗan ƙwaro wanda za ga yana kamar fitila. To an ce akwai wanda an zo an ce a je a fito da wani, wanda izo din zai ta duba ne sai dai dinga ganin wani haske haka a cikin gawayi, cikin duhu. Sai ce bai gan shi ba, sai a ce wannan ɗan abin ne alamar imanin sa ne, tunda bai mutu yana shirka ba, shine fito da shi. Sannan sai a je a tsoma shi a cikin wani ruwa wanda ake cewa da shi ma'ul haya. Wannan 'yan falsafa suka yi ta amfani da cewa akwai wani abu sunansa ma'ul haya, in ka sha shi ba za ka mutu ba har abada. To ma'ul haya sai an je can. Yau ba nan yake ba, nan babu wani ruwa sunansa ruwan rayuwa wanda an sha ba za a mutu ba, sai an je can. Ya alamu ma baina aidihim, Allah ya san abin da ke gaba gare su, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su, wala yuhituna bihi ilman, amma su kuma ba za su iya kewayewa da ilimi akan Allah ba. Abin da ake nufi a nan, duk halin da bayi suke ciki Allah yana sanar da shi, babu abin da zai ɓoye masa. Watan babu wani abu na bayi ciki da bai, fili da ɓoye, wanda Allah bai sani ba, amma kuma na Allah sai abin da iya Allah ya sanar da kai kawai. Wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum, fuskoki sun kaskanta lil hayyi ga Ubangiji wanda yake rayayye, al qayyum wanda shine yake tsaye da al'amarin bayi duka. Kun ga nan sunaye ne guda biyu, alhayyu, alqayyum, wanda da yawa daga cikin malamai sun ce ismullahi al'azam yana nan. In ka ce ya hayyu ya qayyum, ka kirawo Allah da sunansa al'azam. Duk da akwai ruwaya da ta zo cewa in ka ce ya zal jalali wal ikram, kana faɗar wannan Ubangiji ya ce me kake so. Haka na shi ma ya hayyu ya qayyum, in ka faɗe shi an ce shi ma za a ce me kake so. Shi sa za ku ga a mafi yawancin irin ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith a cikin Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa ant ya hannan ya mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Wani yana daga cikin sunayen da ya kamata mu yawaita roƙon Allah da su, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, musamman ma yanayin da muke ciki, domin Allah ya kawo mana taimakon sa, ya kawo mana ɗaukin sa. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya wa bayi. Allah wannan hali da muke ciki, Allah ka sa ya zama kafara a gare mu, Allah isa ya zama daga daraja ne a gare mu, Allah kuma ya buɗe mana falalarsa da rahamarsa. Imam Nawawi ya kawo ta kissa a cikin, ya kawo ta ne a cikin littafin sana Azkar, sannan naƙalto ta yi an kawo abin a cikin wani littafi da ake cewa da shi at-ta'liq. Wani annabi daga cikin annabawan Allah wanda abin da ake cewa da shi ainu. Kun san ainu ko? Abin da ake cewa kambun baka. Duk da wannan fassarar a Hausa kuskure ce. In an ce ainu bai kamata a ce kambun baka ba, sai dai a ce kambun ido. Shi ko baki shine ake cewa da shi kambun baka. Wanda wannan abin ya same shi ana cewa da shi ma'ayun, ana cewa da shi Manzur. Shi kuma wanda i din ana cewa da shi a'in, irin wanda zai kalli abu abun ya lalace, ya tanka abu abu ya lalace. To wani annabi daga cikin annabawan Allah aka ce a cikin sa'a ɗaya mutum 70,000 suka mutu a cikin mutanensa.
Aka ce ainu ce ta kama su, wannan ido ko baki. Sai aka yi wa annabin wahayi, aka ce da ka nema musu tsari na wannan da abin bai same su ba. Sai ice, ya Ubangiji, me zan faɗa na nema musu tsari? Sai ce ka dinga cewa hassantukum bil hayyul qayyum alladhi la yamutu abadan wa dafa'tu ankum as-su'a bila hawla wala quwwata illa billah. Mahallu shahid a nan gurin shine alhayyu alqayyum. Shi yasa suke cewa duk inda kaga wani suna na Allah ya zo a tsakiyar aya ko a ƙarshen aya, akwai ta hikima, akwai kuma abin da ake so a nuna mutane. Nan ana son a nuna mana cewar Allah wanzajje ne, ana son kuma a nuna mana cewar babu wani abu da yake gudana a cikin kaunu ba yadda Allah yake so ba. Duk abin da kaga ya faru a cikin kaunu, haka Allah ya tsara, kuma haka Allah yake so ya faru. Wa qad khaba man hamala zulma. Haƙiƙa wanda ya ɗauki dako na shirka ije da ita lahira, wannan mutumin yayi hasara, ya taɓe. Az-zulmu a nan gurin ana nufin shirka. Duk wanda ya je lahira ina shirka da Allah, wannan mutumin ya ɗauki kayan wahala kuma yayi hasara. Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min, wanda ya aikata aikin kirki alhali yana mummuni. Wanda yana nuna mana sharaɗin karɓar aiki akwai imani. Watan kafin kai aikin da Allah zai kula da kai, na farko ka sama kana da imani, sannan bayan imani din ya zama to aikin dan Allah ka yi shi. To wanda ya aiki na kirki kuma yana mummuni, fala ya khafu zulman, wannan kada ma ice zai ji tsoron zalunci, domin Allah baya zalunci. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid wala hadman. Sannan kuma kada ya ji tsoron zai zo da kayan aiki ko kayan kirki masu yawa ranar alkiyama, ya zo da guda 100, a lissafa a ce da shi guda 90 ne. Shine hadmu din, watan ba za a tauye masa ba. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan, haka na muka saukar da shi wannan alqur'ani, ko balarabe ne. Wannan an tabbatar mana da cewa alqur'ani balarabe ne. Saboda haka in za a karanta alqur'ani ya karanta shi da larabci, kada a karanta shi da ajami. An samu wani asar da yake cewa iqra'ul qur'ana bi luhunil arab, ku karanta alqur'ani kuma ku yi masa kari irin karin da Laraba suke masa. Wannan fa ba ina nuna cewar mutum ya ce lallai shi ba balarabe ba ne sai ya zama balarabe. Abinda ake nufi tahsinus saut wa tahsinul ada, mutum ya zamanto ya gyara bakinsa lokacin da zai karanta alqur'ani. Sannan kuma wajen hawa da sauka na alqur'ani ya zamanto ka san ina ne ya kamata ka hau, ina ya kamata ka sauka. Wa sarrafna fihi min alwa'id, Allah ya ce mun sarrafa, wata mun saka da yawa daga cikin narko a cikin alkur'ani. In kuka yi kaza za a yi muku kaza, in ba a yi kaza ba kaza zai faru. A ji tsoron Allah, a kiyaye, shine alwa'id din. La'allahum yattaqun, an yi wa bayi haka ne domin su kiyaye Allah, shine la'allahum yattaqun. Aw yuhdithu lahum dhikran, ko kuma wannan alqur'anin ya farar musu da samun wa'azi. Mutum ya dinga jin in ya ji wa'azin alqur'ani sai ji ya gyara. Fata'ala Allahul malikul haqq, Ubangiji wanda yake shine al-malikul haqq, sarki na gaskiya, ya ɗaukaka ya girmama. Wannan zai nuna mana duk wanda aka ce da shi mai mulki, to an ba shi ɗan wani abu ne na mulki. Amma mai mulki na gaskiya shine wa? Shine Allah. Shi sa ake cewa da shi malikul muluk. In ka ce da wani sarkin sarakuna, sai a ƙirga sarakunan da yake mulka guda nawa ne. Duk wanda ka kalle shi ka ce da shi sarkin sarakuna, sarakuna nawa ya mulka, za ka iya kirge su da 'yan yatsu. Amma yanzu akwai wanda daga cikin bayan Allah wanda zai iya faɗar iya abin da Allah yake mulka? Ba za a iya faɗa ba. Shi sa ya zama to al-malikul haqq. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Kada ka gaggauta da maimaita karatun alqur'ani lokacin da ake maka wahayi, min qabli an yuqda ilayka wahyu, kafin a ƙare yin wahayinsa zuwa gare ka. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam an ce lokacin da mala'ika Jibril yake biya masa alqur'ani, yana biya masa shi ma sai ya dinga saurin bi saboda gudun kada ya manci. Sai aka ce idaina. Kuma a nan ne malamai suke cewa duk wanda yake son ya koyi ilimi, lokacin da ake bayanin ilimin, in dai ba cewa aka yi Kai ma kai bayani ba, ka shiru da bakinka, ka tsara ido, ka kasa kunne, ka tara hankalinka guri guda. Kun ga annabi sai aka ce da shi ya daina bin karatun mala'ika Jibril, ya jira sai ya gama. Me yake jin tsoro? Kada imance. Sai Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Can kuma aka ce sanuqri'uka fala tansa. Sai a nan aka ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Ka ba a hankali, ka bari sai an kare sannan ka nanata. Wa qur rabbi zidni ilman. Amma ka dinga cewa ya Ubangiji ƙara min ilimi. Wannan addu'ar da annabi ya yi, qur rabbi zidni ilman, Allah ya karɓa. An ce tun da ya zo aka fare masa wahayi har ya koma ga Allah kullun ƙara masa ilimi ake. Kuma wannan zai nuna mana babu wani wanda zai bugi ƙirji ya ce ya gama ilimi. Domin Allah ce wa ma utitum min ilmi illa qalilan. Duk yawan iliminka wani abu ka sani. Shine suke cewa arafta ashiya wa ghabat anka ashiya. Ka san wasu abubuwa da yawa baka san su ba. Kuma wannan zai nuna mana ana son mutum ya zamanto mai tawabu. Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matsayin sa wahayi ake masa, amma ya ce Allah ƙara min ilimi. To bai kamata wani malami ya dinga cewa mu ɗin nan da kuka gamu babu abin da ban iya ba. Eh, babu, in dai ilimi ne in aka zo nan an gama, to ba ilimi. In kuma da akwai wani ɓangare ne, sannan kuma wanda ma da akwai din an kwashe albarka. Kuma tsari na Allah, duk mutumin da yake daga kai yake nuna yafi yafi yafi, sai Allah ya dawo da shi ƙasa. Shi sai ku ga waɗanda suke yin tawazu Allah ya fi girmama su. Man tawaza'a lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya kaskantar da kansa saboda Allah, Allah sai ya ɗaga shi. Wanda kuma ya nuna shi wani ne, sai Allah kuma ya kaskanta shi. Na taɓa ba da misali da wani ya gama jan kafarsa, ya gama wulaƙanta mutane, ya gama zagin mutane da cin mutuncin mutane, wata ran sai ku yi haɗu da shi danja ta tsaye da ku. Kai kana sama shi yana ƙasa. Allah ya nuna masa iyakarsa tunda ba je ko ina ba. Abin da yasa yake wulaƙanta mutane yanzu babu gabaki ɗaya, an masa zigidir, ya dawo shi kaɗai. To haka Allah yake sha'aninsa. Walaqad ahidna ila adama. Na'am? Oh, to kun ji wani yake cewa tani kaga ba mala'ika ba. Shi yasa ina jin. To almuhim, wani yake cewa wannan ayar ya kamata a ce ma muna aiki da ita idan ina nanatawa kowa ishiru. To amma kuma kun san Qur'ani yana da wani abu ne, jan mutane yake shi, haka Allah yi shi Qur'ani. Idan ya zama to kana san gashi za a ce ka iya karatun Alqur'ani, amma sai ka je yana ɗiban ka. Wanda yake koya shi ma yana ɗiba, wanda haka shi Allah yi shi yana da wannan test ɗin. Kun ga yanzu da ina cewa yau za mu rufe ko, amma ganin surar nan kamar ta zo ƙarshe, kamar ji nake kan mu rufe sai mun ƙarasa. Wallahi kuwa. Eh, shine. Walaqad ahidna ila adama min qablu. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa hakika mun jingina zuwa ga annabi Adam min qablu, tuntuni, da wani umarni, fa nasiya, sai ya mance, walam najid lahu azma, ba mu samu azama gare shi ba. Me ake nufi da wannan? Lokacin da aka annabi Adam yake cikin aljanna da shi da matarsa, an ba shi dama an ce duk abin da ka gani a gidan aljanna, da na ci da na sha da na sawa, duka an baka dama ka yadda ka ga dama da shi. Amma sai aka nuna masa wata bishiya ƙwaya ɗaya, aka ce banda wannan. Shi ne abin da aka jingina masa, watan an ba shi umarni ka yi duk abin da kake so, fakula minha ragadan, duk abin da kuka ga dama ku ci an halatta muku, amma banda wannan. Aka ce sai ya mance, ba a samu azama tare da shi ba, sai ya mance sai ita wannan bishiyar. Wannan cin bishiyar sai ya zama sanadiyar fitowar mu daga gidan aljanna. Wanda an ce Annabi Musa ya yi kacibir da annabi Adam a sama. Ice da shi, kai ne Adamu? Ice eh. Kai ne kakanmu ɗin nan? Ice ni ne. Wannan ruwaya tana cikin Sahih Bukhari.
Sai ce kuma sai ka fito da mu daga aljanna haka kawai ka kawo mu duniya muke shan wahala. Sai ce kai ne Musa? Yace ni ne. Yace kai ne wanda Allah ya zance da shi ɗin nan? Yace ni ne. Sai ce amma ne mamaki abin da Allah ya kaddara mun tun kafin a halice ni sai ba sai na yi wannan abun, sai kuma kun zo duniya sannan kai ka zo ka ce da ni wai ni na fito da ku. Aka ce sai annabi Adam ya kada Annabi Musa a wannan jayayya. Watan kaddara ce. Kun ga ba kaddara ba yanzu zai shiga aljanna ya fito? To inda ba a shiga aljanna an fito, mu kuma ina za mu zo? Tunda gidan aljanna ba za a haihu ba. Wannan rikicin na ci da shayarwa da gina gida da neman sana'a da neman aiki duk babu shi aljanna. So da ka mu da ka gan mu nan mun zo ga mu nan rakwatan, idan ba fito da aljanna ba ta ya za mu zo? Kuma sannan ta ya za a zo mana da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam har mu karɓa addinin musulunci mu zama daga cikin al'ummarsa, wanda kuma a ƙarshe za a ƙara koma can ɗin? To wancan koma da za a ita ce ta tabbas, wancan an kuma ba za a dawo ba. Allah ya sanya mu a cikin aljanna, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. To ya kuke gani, mu kai sati mai zuwa ɗin ko kuma?